Tuqtalu jama'atu bi wahidin. Idan mutane suka yi taron dangi suka kashe mutum ɗaya, gaba ɗayan su za a kashe su. Saboda dalili me yasa? Malamai suka ce a cikin taron dangi, yanzu misali a masallacin ne sai muka rufe alfasu da duka. To yanzu muna duka shi rib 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 har ya mutu. Waye isa ya ce dukan shi ne kashe shi? A lokacin da kai dukan ƙarshe ya zama daga dukan ka ne bai motsa ba, zai yi ba kai ka fasa mar hanta ba. Zai yi mai dukan farko da ya fara naushin shi a ciki shi fasa masa hanta. Ka san mutane da mugunta ba? Ba za ka gane mutane ba su da mutunci ba sai an kama ɓarawo. Allah wani ya riƙe ne shi ya mai bula a ciki. Allah. To idan mutane suka taru suka kashe mutum guda, gaba in su 1000 ne dukkan su kashe su za a yi. Wa yukhadhu atrafu jama'atin fi atrafin wahid fi tarafin wahid. Idan mutane suka taru ana so a yanke min wannan yatsan, sai mutum 10 suka bankare ni, wasu biyu suka riƙe hannuna nan, wasu suka riƙe hannuna nan, ɗaya ya sa wuƙa yanke min yatsan nan. Kowa ya ba da gudunmawa ba, gaba ɗayan su za a riƙe su a yanke musu wannan yatsan. Idza ishtaraku, waye ce ma kashe ɓarawo? Ai hukuma suke ɓarawo, ai ba yanke ma hannu ake bai. In za a yanke ko ba yatsa ake yanke hannu ga waye ce ma dukan ɓarawo? Shi ɓarawo Allah ya ce wasariq wasariq faqra'u, hannu aka ce a yanke, ai ba shi aka dake shi bai. Da haka me kaga duka? Idan ka daki ɓarawo ya mutu, waye sa ka? Hukuma ce take yankewa. Kafin ta yanke sai ta yi bincike ita ma. A ina yayi satan, me ya sata, ya kai nisabi, ya kai. A ma'ajiya ya sata, a ma'ajiya. Ba yunwa bace ta koro shi, eh. Baya binka bashi, eh. Sai an duba duk ƙarinoni sosai fa, a yi bincike.